Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirin Tafarkin Shiriya da yake zuwar muku daga nan mita 94.7 zangon FM tare da Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, wanda har kullum yake godon ganin al'umma sun dawo kan tafarkin shiriya. Yau ɗin ma akar mukallahu muna maraba lale.
Malam Usman, barka ka dai.
Yawa to.
Jama'a masu saurara, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Uthman Hamza Usman, har kullum dai za mu kasance tare da ku sa'a guda, wanda shiri ne da wayansu bayan Allah suka ɗauki nauyin kawo mana. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairinsa. Yau ɗin ma malam, bari mu dawo gare ka.
To, Malam Usman, abin da nake so in yi bayani a kai tishi ne akan wannan aya da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya mana daraja da girma da ɗaukaka wacce ya ba manzanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya baku, ku karɓa ba tare da tambayar ya yake ya yake ba. Wa ma nahakum anhu, abin da ya hana ku, fantahu, ku hannu. Kaga a nan idan muka tsayin muka dubi wannan aya, Malam Usman.
Na'am.
Na farko, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine kadai annabin da ya rage. Eh?
Na'am.
Shine manzo, shine annabi manzo. Saboda haka ma, saboda Allah ya nuna cewa shi kadai ne, aka ce wa khataman nabiyyin.
Na'am.
Annabtakar ma ya cika ta, balantana manzantaka. Ka san sai mutum ya zama annabi, kana ya zama mai mursali.
Na'am.
Matsayin annabtaka daban, matsayin manzantaka daban.
Mataki.
Mataki ne. To, shi an cika da shi, na farko kenan. Na biyu kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi wata daraja, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhiran. Manzon Allah, mun aiko ka ne, ba mu aiko ka ba sai ga dukkan ɗan adam har zuwa duniya ta ƙare. Kuma abin da aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi babu bata, babu karkata, babu shiririta. Yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda, sai ce wa dinil haqqi. Allah shine ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzansa da shiriya da kuma addinin gaskiya.
Na'am.
Kaga kenan duk abin da za a ce ya zo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sunansa me? Shiriya. Sunansa me? Addinin gaskiya. To wannan daga nan ne za mu samu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ƙofar Allah. Kamar yadda sufaye, Allah ya kara musu yadda, suke masa kirari, anta babullahi ayyum ri'in wafahu min ghairika la yadkhulu. Manzo Allah, kai ne ƙofar Allah, wanda duk ya ce zai sadu da Allah ba ta kanka ba, to ba zai shiga ba.
Na'am.
Wanda duk ya ce zai wa Allah wani aiki ba wanda ka nuna masa ba, Allah ba zai karɓa ba. Wannan ita ce aƙida ta sufaye, musamman da 'yan Tijjaniya. Banda wannan, Malam Usman, abin da ya kamata mu gane, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine mai baiwa mutane na musamman abu na musamman, kuma ya ba gama gari abu na gama gari.
Na'am.
Maganar nan ta fito?
Na'am, mala.
Ko in ƙara bayani?
Ai bayani, mala. A ƙara bayani.
A in ka fahimta sai mu wuce, Malam Usman.
A to ai mai sauraro, mala.
A yau ni na ni kai ne ba ni kai ne a gabana ba.
To ai wakilin su ne mala.
To akwai abubuwan da zaka iya samu.
Na'am.
Zaka gansu kamar za a ce na suwane ne. Babban abin da yake damun wasu mutane akan ɗariƙun sufaye, musamman ɗariƙar Tijaniya, sai a ce to dan me da ba a yi ta ba?
Na'am, mala. Na'am.
Maganar nan ta fito?
Ta fito, mala.
To, jiya na faɗa na ce waɗanda suke cewa an aje wa Shehu Tijani, wannan magana ƙarya ce. A'a, ƙa'ida alkhairi ba mai zowa da shi sai Allah, babu mai bayar da shi sai Allah, kuma duk alkhairin Allah yana da lokacin da ya shirya zai saukar da shi, kuma suwaye za su ci gajiyar wannan alkhairin Allah.
Na ba mu misali.
Na'am.
Sallar asham, a sallar tahajjudi. Ai kaga yanzu yadda muke yin ta.
Na'am.
Tabi'ai sun san haka? Sahabbai sun san haka? Wannan magana da ai mun riga mun tantauna ta.
Sosai ma.
Amma yau yadda abin yake rankam, a zo a sa lasifika, a kawo liman, a sa limamai mahaddata makaranta bayansa, a dinga rangada Alkur'ani.
Na'am.
Kaga wannan alkhairi ne. Ba za a ce to dan me su sahabban Annabi ba a ba su ba, ko kuma dan me ainihin tabi'ai ba a ba su ba, sai mu ne za a ba. To ka'ida kenan, alkhairi na Allah ne, yana ba da shi ga wanda yake so.
Haka ne.
Kamar yanzu Malam Usman, misali dai ne nake ta bayarwa.
Na'am.
Irin yadda yanzu aka samu hanyoyi, misalin hanya ta haddace Alkur'ani ma.
Na'am.
Yanzu ga wani tsari da Allah ya kawo mana daga Misira, tsari na haddace Alkur'ani a shekara ɗaya. To wannan abin sai a ce dan me waɗanda suka gabata ba a ba su ba?
Haka ne.
Amma gashi ya zo a nan, kuma Allah ya jaddada wa Khalifa rahama, ya karɓi abin, ya baiwa abin goyon baya, yana nan ana yi a masallacin Shehu Ibrahim. Sai a ce dan me mutanen da sai sun sha wahala shekara 20, 30, kuma a ce sai yanzu ne za a haddace Qur'ani? To wannan a shekara ɗaya. To wannan duka, Malam Usman, ina ba da misali ne na cewa baiwar Allah, to Allah ne mai zuwa da ita.
Tana da yawa.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine mai ba da abu na musamman ga mutane na musamman, kuma mai ba da abu na gama gari ga gama gari.
Na'am.
Yanzu kawai misali, sallolin nan guda biyar, asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i, daga wa aka same su? Daga manzon Allah aka same su, saboda shi ne ya ce khamsu salawatin katabahunna Allahu ala al-ibadi bayna al-yawmi wal layla. To salloli guda biyar Allah ya wajabta su akan bayansa gaba ɗaya a cikin awa 24: asuba raka'a biyu, azahar raka'a huɗu, la'asar raka'a huɗu, magariba raka'a uku, isha'i raka'a huɗu. Wa isa ya ƙara wata?
Babu.
Kaga ba wanda zai iya karawa. Wannan mai abu ne na gama gari na kowa da kowa.
Na'am.
Azumi kwana 29 ko 30, wa zai ƙara wani wata?
Babu.
Zakka ga yadda nisabin ta yake, wa zai ƙara?
Babu.
Amma faɗa abubuwan da ake fitan musu da zakka. Yau in ka ce jaki yana da zakka, sai a ce to me nisabinsa?
Yawwa.
In ka ce doki yana da zakka, sai a ce to me nisabinsa?
Haka ne.
Kaga wa'annan Annabi ya riga ya faɗe su, kuma na kowa da kowa ne. Haka nan haji, haka nan sauran abubuwa na hatta nafilan nan da ake yi, manzon Allah ya nuna yadda ake yin ta. In kai ba yadda ya ce ba, Allah ba zai karɓa ba.
Haka ne.
To kaga wannan abin da nake so, idan magana ta ta fito fili, abu na gama gari Annabi shi ke ba da shi ga gama gari.
Na'am.
Amma abu kuma na musamman, Annabi shi ke ba da shi ga mutane na musamman.
Na'am.
Amma mu lura a nan, dan Annabi ya ba da abu na musamman ga mutane na musamman, to ba wai nasu ne su kaɗai ba, na duk mai buƙata ne.
Na'am.
Saboda shi rahama ne ta Allah, saboda haka kayansu kayan kowa ne. Yanzu ɗariƙar Tijaniya, ai da manzan Allah, Shehu Tijani ga manzan Allah shi ya baiwa.
Na'am. Na'am.
To sai a ce Shehu Tijani kawai zai yi ta? A'a, duk mai buƙata in yana so, bismillah.
Na'am.
Zan baka misali, Malam Usman.
Na'am malam.
Ka ɗauko hadisin zahaba ahlud dusuri bil ujuri.
Na'am.
Hadisin kai shikenan dai, sai dai mu haƙura. Masu kuɗi sun kwashe lada, sun tafi da lada.
Na'am.
Mu dai kawai an ba mu sai kala. Ba san kala ba, Malam Usman?
Malam, na san.
Ai ai kira da Usman ai.
Ina zuwa ƙauye.
A baka san kala ba. To ka san kala?
Na san kala, malam.
To shi ke, Malam Usman.
Ta yi mai sauraro, malam.
An ban mu, ni kai ne nake sauraro, kai ne wakilin ba sauraro. Wato an ban mu da kala. Wannan wasu sahabbai ne na manzon Allah suke wannan maganar.
Na'am.
Waɗanda ba su da kuɗi a cikin sahabban manzon Allah sai suka yi tunani, ka san shi mutumin da shiriya ta saukan masa, babu abin da yake ƙoƙari ya ga yayi sai ya ga waye ya fi shi kula da ibada ya cin masa, waye ya fi kula da lahirarsa ya ga yayi koyi da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan shiriya ta zo masa.
Na'am.
Maganar nan ta fito?
Ta fito
To saboda haka Sai suka yi sahabban manzon Allah waɗanda ba su da kuɗi, ba su da hali, ko kuma in ce ba su da farcen susa.
Kumba.
To, kumba. Malam Usman, a yadda ke so.
A duk da mutanen kala kala ne.
Amma dai a'a, to amma wace ce daidaitacciyar Hausa?
Duka da kumban da farce.
Ko da yake dai ni ba malamin Hausa ba ne.
Akram kallah.
Yo, amma ka san a Hausa akwai daidaitacciya.
Gaskiya ne malam.
To, sahabban nan suka zo wajen Annabi suka ce, Annabi, mun zo wajen ka ne, su ya su ya su fa. Suka yi kwamiti na marasa hali. Suka zo wajen Annabi. Annabi ce, kai sannun ku da zuwa, lafiya? Suka ce, Annabi, lafiya lau, amma akwai muna da abin da yake damun mu.
Tafa.
Ya ce, mine ne? Ya ce, Annabi, tunane muka yi akan yan uwanmu masu hali, masu dukiya.
Na'am.
Bayan Allah nan da su muke sallah a masallaci. In azumi ya zo mu yi da su, in hajji ta zo su je, in aka ce a ba da taimako na dukiya, sai su ne suke da katabus, mu ba mu da abin da za mu ba da.
Na'am.
In yaƙi ne ya tashi, su ne su je su shirya wa waɗanda ba su iya zuwa su je.
Na'am.
To shine muka ce, to Annabi, waɗannan mutane fa sun mana zarra, a ba mu wani abin da zai ƙara mana kan lahiranmu. Manzo Allah ya ce, to wannan ne damuwa ku? Tace ita ce nan wallahi Annabi, amma ba ganin ƙyashen abin da Allah ya ba su muke ba.
Allah sarki.
Amma so muke Annabi ya ba mu wani abu wanda mu ma za mu ƙara samun lada, mu ƙara yin gaba.
Na'am.
Sai manzo Allah ya ce, to ku yi shirunku, duk daga cikin ku wanda ya yi sallah ta farilla ya yi subhanallah subhanallah 33, walhamdulillah walhamdulillah 33, Allahu akbar Allahu akbar 33, a cika da na 100 da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Na'am.
Kun kiyaye? Suka ce mun kiyaye Annabi, godiya muke.
Na'am.
Manzo Allah ya ce, to wanda yayi wannan tasbihin, duk wanda bai yi shi ba bai kai shi lada a wajen Allah ba.
Na'am.
Suka ce godiya muke Annabi, godiya muke.
Na'am.
Suka tashi suka tafi. A nan Malam Usman, kaga su aka ba wannan.
Na'am.
Ana nan, bara ka ji harkar Annabi ta kowa ce, duk mai so.
Na'am.
Ana nan wanda daga cikin wannan marasa hali sai je gidan wani mai hali.
To fa.
Abubuwa abokinsa ne. To, hira dai ta kai hira.
Na'am.
Sai ce, kai, ai lokaci kaza mun more. Ya ce, me ya faruwa ne? Ya ce, "Ah, ai kwamiti muka yi mu marasa hali, muka je wajen Annabi, muka gaya masa irin abubuwan da muke so, mu ma dai Allah ya taimaka mana mu ƙara samun yin gaba wajen Allah."
Na'am.
Manzon Allah ya ba mu wata addu'a, billahi lazi muna nan muna yin kayan mu.
Na'am. Na gode.
Ya ce, wane, wace addu'a ce? Ya ce, ai mu Annabi ya ba. Ya ce, haba wane, kai da ke mutume na.
Na'am.
Eh? Me za ka samu wanda ba za ka bani ba?
Allah sarki.
Ya ce, to kai kaɗai fa zan gayawa. Ya ce, to na gode. Sai ya gaya musu, ya ce Annabi ya ce in muka yi sallar asuba, a zahar, la'asar, magariba ko isha'i, kada mu tashi sai mun yi subhanallahi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar Allah 33, sai mu cika da la ilaha illallah zuwa ƙarshe.
Na'am.
Sai ce, na gode wane, na gode. Ai kafin kyafta da bismillah, duk tajirai sai suka zamanto suna yi.
Na'am.
Sai zama idan aka yi sallah ba mai tashi masallaci sai an karanta wannan subhanallah walhamdulillah din, Allahu akbar zuwa ƙarshe.
Tafa.
Suka dawo wajen Annabi, to Annabi, mutanen nan fa mun ga alamar subhanallah ɗin nan, bamu san yadda aka yi ba abin nan, gashi nan suna yi. Ya ce, to wannan fadala ce Allah ya ɗauka su akan ku.
Allahu akbar.
Saboda haka kaga zahaba ahlud dusur bil ujuri. To Malam Usman, kaga wannan Annabi ya ba da shi abu ne na musamman, ya ba da shi ga mutane na musamman, amma ba zai hana wani ya ɗauka ya aiki da shi ba.
Na'am.
Na biyu Malam Usman, akwai ran da Sayyidatina Fatima, Allah ya kara mata yadda, yar manzon Allah, hannunta ya yi kanta saboda niƙa da daka da sha'anin girki.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sai ka san mutane da 'yan ba da shawara.
Sosai.
Sai wasu suka zo, to ke Fatima, Annabi fa ga nan an ce zai zo, za a zo da bayi da yawa, ki je mana ya baki bayi waɗanda za su kama maki wannan niƙa da daka da ebo ruwa da jan ruwa.
Tausayi da soyayya.
Yawwa, shikenan Fatima sai da manzo Allah ya dawo sai ta zo, bata samu Annabi, ta gaya Aisha.
Na'am.
Shikenan ta sake dawowa. To sai Na uku sai ta samu ganin Annabi.
Sallallahu
Ya ce, Fatima, an gaya man kin zo, sanin da zuwa, sanin da zuwa, ba ki samu gani na ba. Ta ce, eh Annabi, ai abubuwa ne ba ku me ya kawo ki? Ta ce, wallahi Annabi, dubi hannuna, ainihin daka, niƙa, jan ruwa, duk wannan yasa hannuna gashi yayi kanta, gashi dai aiki wahala waye. To shine na ji an ce an zo da bayi, an zo da bayi, to shine nake son a bani ko bawa ɗaya ko biyu ko wanda dai za su rinka kama man wannan hidima. Ya ce, Fadima, abin da ya kawo kenan? Ta ce, abin da ya kawo ni kenan Annabi. Ya ce, to bari in baki abin da ya fi wannan. In za ki kwanta bacci, ki ce Allahu akbar, Allahu akbar 34, subhanallahi 33, alhamdulillah 33. Wanda ya yi wannan ba zai samu, wanda bai yi wannan ba to kin fi shi lada a wajen Allah. Tashi ki koma ɗakin mijinki.
Allahu akbar.
Kaga wannan sai na Fadima aka ba, amma ita kaɗai take yi? To kaga wannan lamari ne na musamman. Daga ina aka samo shi? Inda aka samo salloli na farilla biyar ne, a nan aka samu wannan.
Haka ne.
Kaga wannan abu ne na musamman aka ba mutane na musamman.
Sosai.
Amma da yake kayan Annabi, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi, harkar Annabi duk shiriya ce. Kuma wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, rahama ce ga dukkan alam, ba ga Larabawan Makka ba kawai, a'a, lil alamin, ga dukkan alam. To saboda haka gashi yau ana yi, Fadima aka ba, amma gashi ana yi. Banda wannan, Mal Usman, na san lokacin yanzu aka ce lokaci yayi.
A da sauran mana.
Akwai wata rana Saidi Abbas, Saidi Abbas, kawun manzan Allah, dan uwan babansa kenan.
Sallallahu alaihi Baban Abdullahi bin Abbas.
Eh?
Mahaifin Abdullahi bin Abbas kenan.
A'a, a'a, Malam Usman, kai dai ka bashi kawun Annabi.
Sallallahu alaihi
Ba na son mu shiga kuma ɓangaren sira.
To mala.
Abbas kawun manzan Allah, dan uwan babansa.
Sallallahu alaihi Na'am.
Yawwa. To ana nan ran nan wannan hadisin malamai da yawa sun ruwaito shi. Akwai Ɗabarani a cikin Al-Mu'jamul Kabir, juz'i na 11, shafi na 161.
Na'am.
Haisami ya ruwaito shi a cikin Majma'u Zawa'id, juz'i na 2, shafi na 282. Ibn Majah ya ruwaito shi, juz'i na 1, shafi na 443. Munzari ya ruwaito shi a cikin At-Targhib wa Tarhib, juz'i na 1, shafi na 468, da bakwai, afwan, da bakwai. Abu Nu'aym ma ya ruwaito shi a cikin Hilya. Malam Usman, abin da mazmunin wannan hadisin da wa'annan bayan Allah suka ruwaito yake, sai dai Abbas ne wata rana sai ya tuna da sha'anin da aka yi, yadda kwama cala da aka yi zamanin jahiliya.
Na'am.
Ya ce, kai, lahiran na ya kamata a ƙara guzuri da kyau yadda za a samu a samu sa'ida a lahira, saboda kwama calar da aka yi tana da yawa. Abin da ya damu sai dai Abbas, ya dame shi, ya dame shi, ya dame shi, ya dame shi, kawai sai ya tashi ya je wajen manzan Allah, ba lokacin da yake zuwa ba. Sai aka zo aka gaya wa Annabi, aka ce, Annabi, ai kawunka ne ya zo, Abbas. Sai ce, ku ce ya shigo, akwai abin da ya kawo shi, akwai abin da ya kawo shi, ba lokacin zuwansu ba ne, amma akwai abin da ya kawo shi. Shikenan aka buɗe, Abbas, sai dai Abbas ya shigo. Da ya shigo ya ce, kawu, me ya kawo ka? Ya ce, Muhammadu, wani abu ne ya dame ni a raina. Wannan abu da ya dame ni a raina, zakartul jahiliyata wa jahalaha fadaqat alayya ad-dunya bima rahubat فقلت من يفرج عني؟ فعلمت أنه لا يفرجه أحد إلا الله تعالى ثم أنت. فقال الحمد لله الذي أوقع هذا في قلبك. Al Usman ya ce, Annabi, wani abu ne ya dame ni. Abin da ya dame ni kuwa, na tuna da kwamacala da aka yi zamanin jahiliya. Sai wannan abu raina ya yamutsa, sai na ji hankali na ya tashi. Wannan abu sai na ga ba wanda zai yaye man wannan bakin cikin sai Allah maɗaukakin sarki, sai kuma kai. Sai.
Saboda haka na taso in gaya maka abin da yake damuna a raina domin in samu yayewa.
Na'am.
Sai manzon Allah ya ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya aukar da wannan tunanin a ranka, cewa ba wanda zai yaye maka sai Allah, sai kuma ni. Ya ce kawu, zan baka. Manzo Allah ya amfani da wasu kalmomi, ahabu, zan baka, u'utika, ya ce zan baka, ma'ana zan baka wata kyauta, zan gaya maka, zan baka wani alkhairi. Kana so kawu? Sai ce ina so Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sai manzo Allah ya bashi sallah ta tasbihi. Kaga sallah ta tasbihi ɗin nan sai dai Abbas aka ba, amma shi kaɗai yake yi? To kaga abu ne na musamman aka bai wa mutane na musamman. Daga ina wannan abun ya fito? Daga inda farlanci wajabci na azumi ya fito, daga nan ya fito. Wajen wa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka shine mai ba da abu na musamman ga mutane na musamman, mai ba da abu na gama gari ga mutane gama gari. Kaga kenan kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
Na'am.
Abinda Allah ya, manzo Allah ya baku kawai ku karɓa.
Na'am.
Saboda me? Shi yana da garanti a wajen Ubangiji.
Haka ne.
Garantin da yake da shi, Allah shi ne ya tarbiyyantar da shi.
Gaskiya ne.
Yana ce addaba ne rabbi fa hasana ta'dibi. Saboda haka matsayinsa a wajen Allah ya samu tarbiyya, kuma ya samu nagarta, ya samu certificate, shaida daga Allah cewa duk abin da ya bayar mu muka bayar. Babban abin da zai nuna maka daraja ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen aikin haji, da yake farlanta aikin haji, da yake yi wa mutane bayanin aikin haji.
Na'am.
Yace ayyuhan nas, inna Allah kataba alaikumul hajja fahujju. فقام رجل فقال يا رسول الله أفي كل عام يا رسول الله؟ فسكت حتى قالها ثلاثا. قال ذروني ما تركتكم لو قلت نعم لوجبت. Maganar nan ta fito?
Ta fito malam.
Maza Allah ya ce ku ya ku mutane, kaga ana maganar mutane gaba ɗaya kenan. Kaga wannan ya sha bamban da me wancan.
Gaskiya ne.
Maganar ta fito?
Ta fito.
Sai ya ce ya ku mutane, Allah ya wajabta muku aikin haji, ku je ku yi aikin haji. Sai wani mutum ya tashi, annabi yana fudu ba fa, sai ya tashi yake tambayar annabi, annabi a kowace shekara za mu je aikin hajjin nan? Sai annabi ya shiru. Annabi tambaya nake, wannan hajji da kace Allah ya wajabta mana a kowace shekara ce? Annabi ya shiru. Sai da mutumin nan ya sake maimaita tambaya ta uku, sai manzo Allah ya ce in ban ce ku yi abu ku yi shiru.
Na'am.
Yawwa, kada ku dinga irin wannan sakace-sakacen.
Na'am.
La tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum. Kada ku rinka tambaya irin wannan, in ansa ta fito to tayu ba za ta yi muku daɗi ba.
Haka ne.
Abinda na ce ku yi, ku yi gwargwadon iko. Abinda na hana ku kawai ku hannu, ba tare da ainihin wato wani neman kwakwafi na abin nan ba.
Na'am.
Ai da na ce e da ta waje ba. To in ba annabi ba wa isa wannan?
Babu.
Da na ce e da ta waje ba.
Na'am.
Kaga saboda me? Saboda ya san matsayinsa a wajen Allah. Shi ne ainihin wato tilan wakilan Allah. To saboda haka kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne wanda ake samun komai a wajensa.
Na'am.
Kuma ba na son ce sai na koma akan cewa ganin manzon Allah ana iya a ganshi, wannan tuni an riga an yi wannan maganar.
Na'am.
Hadisai ne ingantattu, kuma ya inganta ana iya a yi magana da manzon Allah.
Na'am.
Manzon Allah in ya ba da wani abu aka ce to ga yadda za a yi, a duba abin akwai shi alkur'ani ko da hadisi ko kuwa. In akwai alkur'ani da hadisi to ya zama qur'ani ne da hadisi kawai.
Na'am.
In babu to wannan abun ba za a karɓa ba, za a aiki da shi ba. Wanda ya zo da shi sai a ban masa kayansa.
Na'am.
Wannan magana ai ta gabata ko?
Sosai ma malam.
To Malam Usman, maganar da muka yi jiya nake so zan ɗan yi wato ɗan gyara.
Na'am.
Na yi bayanin jiya cewa akan sha'anin ɗariƙar Tijaniya, Shehu Tijani ya zauna a garin Makka, a garin Fas. Akwai waliyai masu ɗariƙu na sufaye waɗanda suna kiɗa da zikiri, suna kiɗa da yaban Annabi, amma har yayi wafati bai taɓa yi ba, kuma babu shi a ɗariƙarsa. To, Shehu Ibrahim ma a Senegal ya yi zama da waliyai. Akwai waliyai masu ɗariƙu da dama. Akwai Kunta, akwai Shakunta, akwai abin nan ya sunansa, Shakan Baki, akwai dai waliyai da dama waɗanda suke suna da ɗariƙu na sufaye, suna zikiri da kiɗa, suna yaban Annabi da kiɗa. Amma Shehu Ibrahim bai taɓa zikiri da kiɗa ba, bai taɓa yaban Annabi da kiɗa ba har yayi wafati. Saboda haka abin da za a ɗauka, ba almajirin Shehu Ibrahim da sunan ɗariƙa ba zai yi zikiri ya sa kiɗa ba, kuma ba zai yabi Annabi ya sa da kiɗa ba. Saboda me? Saboda kaga nan ai muna da littattafai, muna da waƙe-waƙe na ɗariƙa. A zamanin magabata ba a taɓa sa musu kiɗa ba, kamar Tusamma ta Shehu Malam Atiku, kamar Goron Faira. Kaga waɗannan waƙoƙi ne mashahurai, kamar misalin waƙar Malam Namangi, kaga ba a taɓa yin ta da kiɗa ba, waƙa ce ake. Kamar misalin Malam Aqilu Aliyu, kaga ba a taɓa sa mata kiɗa ba. To saboda haka wannan shine layi wanda ɗariƙar Tijaniya take tafiya a kansa. Wannan layin shine wanda Shehu Ibrahim yake tafiya a kansa. Saboda haka a nan ne na ce hujja ta gaba, Shehu Ibrahim a cikin tafiye-tafiye da yake a cikin rihilarsa ta Bamako da Mali, yake cewa: sirtu ila Labbe wa bittu fiha, rabbi uyubi kullaha tukhfiha. Na tafi wani gari da ake cewa shi Labbe, wa bittu fiha, na kwana a Labbe, Ubangiji laifuka na duk kai man gafararsu. Qad darabu tubula lijtima'i hawla al-haqir qasd al-istima'i. Qad darabu tubula, sun yi kiɗa, suna zikiri suna kiɗa. Qad darabu tubula, sun buga ganguna, lijtima'i, saboda murna ta zowa ta. Shi yasa suka buga wannan ganguna, suna kiɗa, suna madahu. Haulal haƙiɗi, gefen wannan maɗaukakin. Shi Shehu Ibrahim ya ce haƙiro, amma mu almajiransa ai mu sai dai mu ci wannan maɗaukakin. Ƙasdal istima'i, saboda nufin me? Ya ji wannan kiɗan da aka haɗa shi da me? Zikiri. Ya ji wannan kiɗan da aka haɗa shi da yaban Annabi. Shehu Ibrahim da suka gama ya ce: wa'aztuhum wa'azan balighan wa'ara qabulahum nusiya fi ma zahara. Wa'aztuhum wa'azan, na yi masu wa'azi, wa'azi balighan, wanda na kai matuƙa cewa ba za a haɗa kiɗa da me ba, da zikiri ba, ba za a haɗa kiɗa da me ba, da yaban Annabi ba. Wa'ara, kuma ina ganin qabulahum, karɓan su, nusi nasihata fi ma zahara, cikin abin da ya bayyana. A nan ni abin da nake fata za mu lura da shi, waɗanda suke zikiri da kiɗa su suka san hujjarsu. Magana nan ta fito?
Ta fito, malam.
Saboda haka sai a ba su su yi abunsu. Waɗanda suke yaban Annabi suke sa kiɗa, su suka san hujjarsu, sai a ba su su yi abunsu. Amma mu dai a matsayinmu na almajiran Shehu Ibrahim, almajiran Shehu Tijani, ba mu ga yayi ba. To fa mu kuma mu isa mu sa shi ciki ba.
Haka ne.
Yawwa, domin magana fikihu ɗariƙi, abin da babu a cikin ɗariƙa, to zancen ka sa wani abu a cikin yanzu ba ta taso ba, ba zai shiga ba, kuma ba za a yadda da shi ba. Kuma duk wanda ya san fikihu ɗariƙi sai ya ce wannan baya ciki. Yawwa.
Masu sauraro, kada ku manta kuna tare da gidan Rediyo Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 zangon FM, tare da Sheikh Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata nan birnin Kano, inda yake faɗakar da mu al'amuran da suka shafi addinin Musulunci.
Na'am, akramakallah.
Baitocin da na faɗa jiya, Sariman Wasilul Ghawani, ba sai na sake maimaita su ba.
Na'am.
Amma wannan bayanin shine na so in ga na yi bayaninsa.
Na'am.
Sannan kuma idan mutum ya ga zai ɗauki abin a matsayin sana'a ne, wannan kuma shine abin ya shafa.
Na'am.
Amma ni abin da nake bayani, ina bayani ne akan matsayin Shehu Ibrahim, matsayin Shehu Tijani wajen haɗa kiɗa da zikiri. Baya yi, bai yadda ai ba. Duk almajirinsa wanda yake jin maganarsa ya yadda da shi Shehu Tijani, Shehu Ibrahim su ne malamansa, to bai kamata ya yi ba. Wannan ita ce magana ta.
Na'am.
Amma a nan, kamar yadda na tunatar da mu, ina son ko shekaran jiya ne ko jiya. Idan misalin mutum dama sana'arsa ne kiɗa da waƙa, sai ya zo ya yabi annabi a cikin kiɗansa, ni ba ni da suka. Kamar misalin a ce ba Shata ko Ɗan Anace ko abin nan, ko Michael ko James Brown, wa'annan duka da za a ce su musulunta, James Brown ko Michael su musulunta, cikin waƙar tasu su yabi annabi da kiɗan nasu da music ɗin nasu, ni ban da suka. Dama sana'ar su ce. Maganar nan ta fito?
Ta fito, malam.
Kamar yadda na ba da shaida da cewa Shehu Ibrahim yakan saurari waƙa ta Ummu Kulsum.
A Misira kenan.
A Misira, wata ba Misiriya ce. To amma kaga wannan mutum ya ce, to ai Shehu Ibrahim yana sauraron Ummu Kulsum, to ya taɓa yin zikiri da ganga? Zaka ce ga ganga Shehu Ibrahim ko ga music ɗin Shehu Ibrahim da ya haɗa yake zikiri? Ba wanda ya kai shi daɗin murya. Duk yan uwansa ba wanda ya kai shi daɗin murya. Amma zikirin haka za a yi shi, kuma kari ɗaya yake har yau. In dai za a yi karin zikirin Shehu Ibrahim a Kaulaha, to ƙwaya ɗaya ne. Kuma za ka ga cewa a cikin natsuwa ake yi. In akwai wani abin da za a yi, bai wuci tamayuli ba.
Menene tamayuli?
Tamayuli shine rangaji.
Na'am.
Dama ko hagu.
Wanda ba zai sa rauni.
Wanda ba zai yau faɗar da rauni ba.
Na'am.
Banda wani, Malam Usman, akwai cikin bayanai da Shehu Ibrahim ya yi a kan Alƙur'ani.
Na'am.
Akwai bayanai da Shehu Ibrahim ya yi a kan Alƙur'ani.
Na'am.
A cikin littafinsa Jawahirul, abin nan, Kashiful Ilbas. Abin da na faɗa jiya ko shekaran jiya, na faɗe shi ne abin da Shehu Tijjani ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani. To yau zan faɗa abin da Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin littafinsa Kashiful Ilbas. Yake cewa dangane da Alƙur'ani, wato idan muƙarana da ake yi, saboda wasu na cewa ai 'yan ɗariƙar Tijjaniya sun ɗauki Ƙur'ani, Salatul Fatihi ta fi Ƙur'ani.
Na'am.
To akan wannan maganar da ita da ire-irenta, Shehu Ibrahim ya ce fa innal harfal wahida minhu, harafi ɗaya jal na me, na Alƙur'ani, harafi fa, ba wai maganar ainihin aya ba ko sura, balantana Ƙur'anin gaba ɗaya, harafi ɗaya tak, abin da Shehu Ibrahim yake faɗa.
Na'am. Na'am.
Lawujtama'atil azkaru kulluha wal asma'u was sifatu wal hasanatu wa jami'ul ibadati min awwalid dahri ila akhirih ma balagha dhalika kulluhu qadra harfin wahidin. Yace wannan harafi ɗaya na Alƙur'ani, da za ka tara dukkan azkarai, da za ka tara dukkan sunaye da ake karantawa da zimman neman lada, da za ka tara wasu sifofi da za a wato tara a faɗa da zimman neman lada, da wasu abubuwa masu kyau waɗanda ake yi da zimmar aiki na tatsawu'i ko neman ƙarin lada.
Na'am.
Ya ce kai dukkan ma ibada da za ka tara ta tun daga farkon halitta har zuwa ƙarshenta, ma balaga zalika kulluhu qadar harfin wahidin minhu, bai kai darajar harafi ɗaya na Alkur'ani ba. To yaya?
Gaskiya ne.
Yanzu wanda ya faɗi wannan, ya kamata a zo a ce ai ya fifita Salatul Fati akan Qur'ani?
Ina.
Kaga sai dai mutumin da ke abu da ka. To wannan shine wanda zai iya faɗar haka, ko mutumin da yake sanya yarfe, ko mutumin da yake sanya sharri, ko mutumin da yake wato dan wato haka na ji. Wanda kuma Allah Tabaraka wa ta'ala abin da yake cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basar wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. In dai zaka karas, to ka tabbatar da in ka ce wane ya ce ko kuma wane kaza ne, to sai fa an tambaye ka a lahira.
Subhanallah.
Idanka sai an tambaye shi gane-ganen da yake, kunnanka jiye-jiyen da yake, zuciyarka ma ana son kai control ɗinta. Ba dukkan abin da ku zuciyarka za ta ce kai mara kyau za ka biye mata ba. Ita ma abar tambaya ce, kada ka sakan mata lizami, ka rinka control ɗinta. To wannan ka ƙara da cewa shi Shehu Ibrahim ɗin ga duk 'ya'yansa, in ka ga ɗan Shehu Ibrahim bai haddace Alkur'ani ba, to ya rasu ne. Shehu Ibrahim ya rasu, shi yaron yana yaro. In hamma haka za ta yi. Na gaya muka cikin karatun da muka yi, ya kawo malami daga ƙasar Murtaniya ko aka ba shi gida, aka ɗauki nauyinsa. Saboda mi? Saboda ya rinka karantar da 'ya'yan Shehu Ibrahim da 'ya'yan mutane. Da zimmar kuma a karanta Alƙur'ani yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa warattilil qur'ana tartila. Ka san shi tartili a Alƙur'ani aka ji shi, kuma a Alƙur'ani kawai za a yi shi. To yanzu za ka karanta hadisi an ce a yi tartili?
A'a.
Wa min al-mushaf al-murattal, za a ce hadisi ne shi ma murattali?
A'a.
Idan misali mutum zai yada labarai na Larabci, za a ce yayi tartili?
A ina.
Ha? Ko kuma yana huɗu ba, sai a ce sai yayi tartili, sai yayi izhari, yayi ikhfa'i, yayi qalqala, yayi madda su gura su madda, duk sai yayi wannan?
A ina.
Kaga wannan Qur'ani tartili a ina ya zo? A Alqur'ani ya zo. Kuma a ina ake tartili? A Alqur'ani. Warattilil Qur'ana tartila. To saboda a samu haka, shi yasa Shehu Ibrahim ya kawo me makaranci Balarabe wanda zai gyara harshen mutane. Kuma Shehu Ibrahim ya yi wani abu, idan aka yi kiran sallar azahar, sai a yi minti 30, 40, wani bai har 50 ana sa karatun makarantar Larabawa. Kuma lasifikar garin duk inda kake sai kaji, kilomita 3 ko 4, wallahi sai ka jiyo karatun. Dan ka kulle ɗakin ka, wallahi sai ka jiyo. Saboda me? Manufar Shehu Ibrahim a karanta Alkur'ani yadda Allah ya saukar da shi, a gyara Alkur'ani, a lakaci alakana Alkur'ani daga waɗanda suka san Alkur'ani. Fa shafi han mujawwid Alkur'ani ko. To banda wannan, Malam Usman, maganar zikiri da muka yi, halaccin yin zikiri a jama'a ya fito. Eh? Halaccin yin zikiri kamar zikirin Juma'a da ake da wazifa. To amma a nan akwai ƙarin bayani. Abinda ake so idan ka zo zikirin Juma'a ko wazifa, a'a, ba wai duba za ka ina yi ma daɗi ba, ko kuma ka rinka duba ina ne fanka za ta rinka buga ka. A'a, so ake ka je waye na ƙarshe, sai ka zauna kusa da shi. Wani ma in ya zo ya zauna kusa da kai, haka haka haka. In wannan sahun ya cika, a sake da su wani. In wannan ya cika, a sake da su wani. Haka ake son a yi me a yi a zikirin Juma'a, ana kusa da juna, wato ana sahu sahu ya jerantu ya cika. Magana nan ta fito?
Ta fito mana.
Yawwa, saboda me? Inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Allah yana son waɗanda suke yaƙi saboda gyaran zuciyarsu dan Allah, su zamanto sun yi sahu, kai ka ce wani garu ne na gwanin gini wanda ya tada shi, ganin ya tashi ras, ba karkata, ba lankwasa, ba kifowa. To haka ake son in za a yi wazifa ko zikirin Juma'a a yi sahu. A'a, ba ka dinga ganin wasu mutane can, wasu can, wasu can, yadda al'adar mu take. To ya kamata wannan ya zamanto abu ne wanda ba za mu dinga yin sa ba. Saboda me? Saboda akwai Shi sahu a sallah da sahu a wajen ambatan Allah ababe ne da suke, wato Allah yake sanya gansu an yi su. A wajen sallah mai ake cewa? Sawu sufufakum fa inna taswiyata sufufi min tamami salah. Ku daidaita sahun ku, daidaita sahu yana daga cikin cikar sallah. Wata rana Abi Bakarata, Allah ya kara masa yadda, sai ya yi gudun raka'a, ya taho zai yi sallah, sai raka'a, sai yana gudun annabi ya yi ruku'i, to yana gudun kada annabi ya ɗauka ko wannan raka'a ta tsere masa, sai ya yi duku-duku, sai ya yi kabbara bayan mutane.
Amin. Kafin ya zo.
Kafin ya yau, kafin ya shiga sahu, sai ya kabbara ya tsaya bayan mutane. To da aka gama sallah, sai manzon Allah ya hango shi can shi kadai. Sai manzon Allah me ya ce da shi? Zadakallahu hirsan la ta'ud. Yace Allah ya kara ma kwaɗan lada, kada ka sake yin irin wannan. Idan ka zo masallaci, to inda sahu ya tsaya nan za ka dasa wani, in kuma akwai inda zai ci gaba, ka zamanto kai ne ka ciyar da shi gaba. A'a, ba kai sahunka ba, kowa ya zamanto inda yake so nan zai tsaya. To ai ya sha bamban da wannan inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahu bunyanun marsus. Daga wancan na yaƙi aka ɗauko na sallah aka kawo shi a zikiri. Allah yana son in za a yi yaƙi, saboda zamanin tsarin su kenan, ai layi reras, kamar irin yaƙin Badar, yaƙin Uhudu, yaƙin ina ne, kaga layi za a yi haka, wani kuma layin baya, wani layin baya, kamar yadda tsayuwar sojoji take. To haka ake yi a zamanin in za a yi yaƙi. To sai malamai suka ce to a sallah ma haka ake so a yi irin wannan, saboda can jihadi ake da makiya da makami, nan kuma jihadi ake da zuciya wajen me? Wajen gyaranta a wajen sallah. Nema ake a gyara zuciya ta kan me? Bin umarnin Ubangiji. Wajen zikirin Juma'a da wazifa shi ma me? Nan ma neman gyaran zuciyar ake yi. Saboda haka ake son sahun ya zama ya yi me? Ya sadu da juna. To, Malam Usman, wannan shine ƙarin da nake son in yi. A yanzu magana ɗaya nake so zan yi mana tuni da ita. Na yi wani tunani ko kuma waiwaye adon tafiya da ake cewa. Shigowar tasawuf a ƙasar nan, ka ɗauka ma ƙaramin takadiri daga zuwa Shehu Usmanu. Ƙaramin takadiri. Domin munan Afirka, musamman Najeriya, musulunci da tasawufu tare suka zo mana. Waɗanda suka ba mu addini su suka ba mu ɗariƙa. Yawwa, wannan shine wanda duk ya san tarihi ya san haka yake. Domin su waɗanda suke 'yan kasuwa, waɗanda suka kawo addini a nan arewacin Najeriya, 'yan kasuwa ne, 'yan kasuwa 'yan uwansu suka karɓa. To su da yake malamai ne, shi yasa za ka ga cewa 'yan kasuwanmu na da na Kano malamai ne. Ɗan kasuwa kafin 19 irin wajen 60 ɗin nan, har 60 nawa, har 67, 69, 68, har 69 dai, kai ka tai har 1970 a Kano, ɗan kasuwa in ya dawo, da wahala ka samu wanda ba ya da malamin da yake zuwa karatu wajensa.
Haka ne.
Za ka ga ɗan kasuwa amma malami ne, shi ma karantarwa yake. Za ka ga ma'aikacin gwamnati malami ne, saboda me? Yana zuwa makaranta. To wannan kaga daga me? Daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Su waɗanda suka kawo mana addinin me? Malamai ne suke kasuwancin, kuma 'yan ɗariƙa ne. Saboda haka suka ba mu addini, suka ba mu ɗariƙa.
Gaskiya ne.
To wannan saboda haka ɗariƙa a tasawufu a nan arewacin Najeriya da ɗariƙa haka suka zo mana. Amma ni abin da na yi la'akari da shi, tun daga zuwan shi Usman Dan Fudu, Allah jaddada masa rahama, abubuwan da aka yi na ƙadiriya, tun ka ɗauko tun daga Sarki Sulaimanu har zuwa kan Sarki Abbas,
Amin. Baban
shekara 100 aka yi ƙadiriya ita ake yi kasariƙa, amma ba mu ga abubuwan da ake yi irin na yanzu ba. Zamanin shi Usman Dan Fudo ba a taɓa samun Wasu ƙadirawa ko wasu tijjanawa ba sa azumi ba ko ba sa sallah ba, a taɓa samu ba. Ina gaya maka, bayan rasuwar Shehu Ibrahim da shekara 40 ne da ɗaya ko da biyu da rasuwarsa, wannan abin ya hudo. To tun da tasawufu ya daɗe a ƙasar nan, Tijjaniya ta daɗe a ƙasar nan, Ƙadiriya ta daɗe a ƙasar nan, ha? Ba a taɓa samun haka ba. To sai nake ganin wannan abun wata fikira ce mustaurada, wani tunani ne wanda aka ɗauko shi daga wani guri aka kawo wa arewacin Najeriya shi, cewa in kana ɗariƙa ba za ka yi sallah ba.
Subhanallah.
To wannan ba ɗariƙar da Najeriya ta sani ba ce, ba ɗariƙar da arewacin Najeriya ta sani ba ce. La ƙadiriyatan wala tijaniyatan. 'Yan Ƙadiriya da 'yan Tijaniya ba su san wannan ba. Saboda mi? Saboda ba a taɓa ganin wannan ba.
Haka ne.
Ba a taɓa ganin wannan a Najeriya ba, a arewacin Najeriya ko Najeriya ma gaba ɗaya. Ba a taɓa ganin wannan ba. To saboda haka wannan fikira ce mustaurada, ma'ana tunani ne wanda aka samo shi daga wani guri. Saboda a nan kaga ga wasiƙun da Shehu Ibrahim ya aika wa mutane. Idan ka bi wasiƙun nan, wasiƙa ce kamar guda bakwai. Idan ka bi wasiƙun nan za ka ji Shehu Ibrahim abin da yake yi wa mutane faɗa a kan shi. Wasu magana ce ta me? Taimama, kasala ta wajen yin alwala. Ba sallar ce ke ba sa yi ba, a'a, suna sallar, amma sai dai ai kasala ai alwala. Da abubuwa ire-iren waɗannan waɗanda za ka ce ba kamar yadda a yanzu mutum zai shafa wa idansa toka ya ce shi ba zai sallah ba, ba zai azumi ba, kuma ya zama gwari komai nama.
Subhanallah.
To ai kaga wannan sai a ce wani tunane ne, kila akwai wasu sufayen wani guri suke yin irin wannan, saboda zamanin Facebook da YouTube da wace da wani karikitai aka gano shine aka ce bara a ɗabbaka a nan. Amma duk mai adalci, duk mai tunani, duk mai karanta tarihi ya san tasawufu na Najeriya wanda Najeriya ta sani bai san wannan a daina sallah ba. Kuma shi jahilci, kamar yadda na faɗa, Malam Usman, wato babu matsalar da bai kawowa, babu matsalar da bai kawowa. Yanzu a nan Shehu Ibrahim yake cewa a wata wasiƙa da yake aikata mutane, yake amma man yantasibu ilaina, ka gane ko, amma wanda yake dangantaka da mu, wayar takibu shay'an, kaji fa, yake haihaye wa wani abu, kaji, shay'an min mukhalafati shari'ata, abin da ya saba wa shari'a, kamar yin sallah da taimama al-mutahhara, bi iqtiham al-muharramat, da aikata abubuwa waɗanda suke ba su halatta a yi su ba. Ka gane ko? Wa tarkil ma'murat, da barin abubuwan da aka ce a yi. Fa ushidu Allah, ya ce ina shaidar da Allah, wa ushidukum, jama'a masu ji, masu gani, masu karantawa, ina kafa ku shaida, anni bari'un minhu, wanda duk yayi haka ba ni ba shi. Abin da Shehu Ibrahim ya rubuta kenan. Inni bari'un minhu, bari'un, ni na kuɓuta, ba ruwana da shi. Inni bari'un ilaika, Allah, ina kuɓuta ma sana haula, daga abin da waɗannan suka aikata. Shehu Ibrahim ya ci gaba da faɗa a cikin wasiƙa sai yake cewa falyahzaril ladhina yukhalifuna an amrihi, waɗanda suke saba wa umarnin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama su tsautu, su shiga taitayinsu, an tusibahum fitnatun, musiba fa, fitina fa za ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai raɗaɗi ta same su, domin idan suka mutu ba su tuba ba, to ba su da wani sakamako in ba wannan ba.
Subhanallah.
Ha?
Subhanallah.
To saboda haka Shehu Ibrahim yake cewa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, ku tuba wa Allah. Abin da ke hankali ma da Usman a rayuwa, mutum idan ya yi kuskure ya gyara kuskurensa shine hankali. A'a, ba ci gaba da abin da yake kuskure ba ne. Ba wanda ba zai kuskure ba, amma fiyayyen khairul tawabin, khairul khata'in at-tawwabu, wa'in fiyayyen masu kuskure wa'inda suke tuba. Idan mutum ya gane cewa abin nan lalle na yi kuskure, to shikenan.
Akwai wasiƙa da Shehu Ibrahim yake aikawa da ire-iren waɗannan mutane, ya ce yake cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, a tariqatu as-sufiyatu, ya ce ɗariƙar sufaye gaba ɗaya, wa alal akhas, musamman dai a tariqatu tijaniya, tariqat tijaniya allati nahnu alaiha, wacce muke a kanta.
Na'am.
Tariqatun nabi sallallahu alaihi wasallam, tariqa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi alladhi yaqulu, annabin da ke cewa ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga Allah, ala basiratin, ina wartsake, na san abin da nake, na san abin da nake cewa ayi. Ana wa man ittaba'ani, ni da waɗanda suke bi na, kowannen mu a wartsake muke, muna da hujja ta yin abin da muke yi.
Na'am.
A turqu sufiyata, ya ce ɗariƙun sufaye gaba ɗayanta mushayyaratun bil kitabi was sunna, an kafa ta ne da Qur'ani da hadisi. Imtithalal awamir, da koyin abubuwan da Allah ya ce ayi, wa imtithalal wacce nabun nawahi, da kuma nisantar abubuwan da Allah ya ce a bari. Wa adamul amni min makarillah, da rashin amincewa makarin Allah.
Subhanallah.
Mutum kawai saboda ya ji wata fadala ya dinka ta'asa, ya rinka aikata abin da ransa yake so.
Subhanallah.
To wannan amni ne da makarillah. Afa aminu makarallah? Allah ce wala ya'manu makarallah illa alqaumul khasirun. Ba wanda zai amince wa makarullah sai dai mutanen da suke tababbu ne.
Subhanallah.
To wannan kaga ire-iren waɗannan wasiƙun littafi ne Shehu Ibrahim yayi, abun bai kai haka ba.
Na'am.
To ina taga da yanzu ne?
Gaskiya haka.
To saboda haka ni a nan abin da nake magana, lalle ne masu duban YouTube da Facebook da waye da waye, to fa sai sun duba su ga meye za su kwaso.
Na'am.
Wani abun mu fa a nan arewacin Najeriya, mu fa duk abin da yake fa babu Qur'ani da hadisi a cikinsa, ba fa za a karɓe shi ba, ba kuma za a yarda da shi ba. Mu nan alkitabu wasu sunnatu kawai su ne waɗanda muka sani, kuma su ne waɗanda muke riƙe da su, kuma su ne waɗanda za mu wato yi shiru akan aikata su. Amma wani wannan to a arewacin Najeriya bai san wannan tasawufin ba na keta shari'a. Da wannan ne jama'a nake cewa wannan lokaci da muke ciki, Allah Ubangiji ya yi mana baiwa da yayewar wannan musiba, Wannan coronavirus da muka shigo a ciki, Allah ya yi mana shi.
Amin. Amin.
Allah Ubangiji ya ba mu wucewar wannan lokaci lafiya.
Amin.
Allah Ubangiji kuma ya laddafa mana a cikin wannan abu da ya kaddara mana.
Amin.
Allah Ubangiji ya iya mana wannan abu da ya samu a cikinsa.
Amin.
Allah Ubangiji ya karɓi azumin mu, ya karɓi ibadan mu.
Amin.
Allah Ubangiji ya gafarta mana zunuban mu. Allah ya azurta mu gidan aljanna.
Amin.
Allah ya shirya mana ƴaƴan mu. Allah ya kintsa mana ƴaƴan mu. Allah ya biyar da su tafarki madaidaici, sawa'un ƴaƴa ne na tsatso ko kuma ƴaƴa ne na amana. Allah Ubangiji ka zama gatan su.
Amin.
Wanda suke mana jagoranci a wannan ƙasa, Allah ka nuna musu abu mai kyau, ka ba su ikon aikata shi, ka nuna musu abu mara kyau, ka ba su ikon kauce masa. Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Da wannan ne nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Masu sauraro, dole nan za mu tsaya. A madadin shi kanshi malam, wato Malam Muhammad Nasir Adam, limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, sai kuma bayansu bayan Allah da suka ɗauki nauyin shirin, muke addu'ar Allah ya saka musu da alkhairi. Ahmad Tijjani Lawan shine wanda yake mashirin shirin, ne Uthman Hamza Usman da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yanzu malam
Allah, ko wajen na Faɗuwa ɗin nan da ta ba da Yawa, addu'a ta.
addu'a ta. Na'am.
Subhanallah, Allahu akbar 34 aka ce.
Eh.
Yawa, to huɗu ne na Na uku.
Eh, 34 ne. A'a, 34 ne. Wannan 33, 33, wannan kuma 34. Eh, Allahu akbar kuma ake soma da shi. Eh,